Kan yaro na da an ka zo an ka yi kidnapping a makaranta ba tare da sanin shi ba, kuma wanda ya zo da yaro tsohon ɗalibi ne na ita islamiyyar da muke tare da ni da ɗan nawa duka. To already daman yaron an san da shi, ana zuwa, yana zuwa ana hulɗoɗi da shi, an yi sauka duk tare da shi, sanannen gaske ne. To sai ya zo da yaro na cewa zai kawo shi ya mashi admission, kuma an ka yadda da sauransu, yabba malaman da yabba an ka aje yaron har zuwa magariba, saboda sanin yaron da an kai ba a yi kyama an sai yaron ba. To bayan magariba sai ya zo ya ɗauki yaro, ya ce ina yaro, an ka bashi. Sai nan ne ya ce ma yaro na ya zo ya rake shi. To daga nan ne matsalar ta faru. Ashe daman ya ɗauko yaron ne, kuma ɗaukar da ya mai daga nan ta ya kai shi ce wurin uwayen shi, kuma ya biya ya anshi kuɗin fansar yaron. Yana ta waya har inda sun ka kai, kuma sun ka ɗauki kuɗin duk cikin bai sani ba. Amma lokacin da ya ce a ɗauki kuɗi cikin waya a cikin kwata, to shi yaron nawa ya ce ya fahimci abin da kuɗin suke, amma yana jin tsoro. Kawai sai ya tsaya har ya zo ya ɗebi kuɗi ya bashi ya karɓa.
Ok, to shi ɗan ɗan naki nawa shi wanda ya kidnapping ɗin ya bashi?
Ya bashi 4,000 ne.
Shi ɗan kaba kaba me yasa shi cikin case ɗin?
A abin da ya sa ɗan kabu kabu cikin case ɗin, suna tare da yaron nau, an ce ya tari mai mashin ne, ya ce ma mai kabu kabun da Allah gashi ka ɗan aji man shi can, ga baban shi nan shine ka gyaran mota wurin nan ka bashi shi. To shi a case ɗin shi ɗan kabu kabu.
Shi ma ɗan kabu kabun kenan yana hannun 'yan sanda yanzu?
Ito da.
Nawa ne shi wancan wanda yake kidnapping ɗin ya ansa hannun iyayen wannan yaron?
To abin da an sa, wasu su ce 250,000, wasu su ce 500, ban san tabbaci ba. Amma cikin text ɗin da 'yan sanda sun ga gani, sun ga cewar yana ma ɗana barazana cewa 500,000 ne, amma sai ya kawo mai 150,000, me ya kanu sai ya kashe shi.
Cikin gidan uba ne an ka baka shi, ko gidansu an ka baka shi. Nan ko ga hanya wani zai tare kai ce ɗauki yaro kai ma wancan mutane, sai ka tsaya gane shi wane ne. Akwai kira ga su 'yan kabu kabun da masu sana'o'in hannu da su kiyaye, kamar ita ainihin ita ga makaranta da an ka zo musu da yaro, ai wanda ya zo da shi an ce amintacce ne, amma uwayen yaro ba su zo sun haka yaro ba. Wani ɗaya don ka sani sai ya kawo yaro ce gashi makaranta za a sa shi makaranta.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali, domin malamar makarantar Islamiyya ce, inda wani bawan Allah wanda shi ma tsohon malami ne a wannan makaranta ya yi garkuwa da wani yaro ƙarami, inda ya kawo shi a wannan makaranta da sunan ya kawo shi ne ya mai rijista a matsayin sabon ɗalibi, inda a nan ɗan ɗanta da yake a matsayin malami a wannan makaranta ya faɗa a cikin tarko ne. Daga ƙarshe ashe sato wannan yaro ya yi, kuma har ya rake shi wurin zuwa ansa kuɗin fansa. Daga ƙarshe dai yanzu haka ɗan ɗan nata yana hannun jami'an tsaro. Ga dai cikakkiyar zanta da muka da wannan baiwa Allah a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta labarta mana dalla-dalla yadda abun ya kasance da kuma yadda an kai har ɗan ɗanta ya faɗa cikin wannan masiha da yanzu haka yake hannun jami'an tsaro, wanda har ta kai ga cewa akwai ɗan kabu-kabu wanda shi ma ya faɗa cikin wannan tarko, wanda akwai buƙata a ce al'ummarmu su tashi tsaye wajen kai rahoton duk wani abu da suka gani ba su yarda da shi ba a cikin al'umma.
Sunana Aisha Yusuf.
Menene shekarunki?
Ina da shekara 45.
Ga ki kin zo a wannan ofishi, me ke tafe da ke?
Ina tahe ne akan yaro na da an ka zo an ka yi kidnapping a makaranta ba tare da sanin shi ba, kuma wanda ya zo da yaro tsohon ɗalibi ne na ita islamiyyar da muke tare da ni da ɗan nawa duka.
Ok, ina fahimta da ke da ɗan ɗanki duk malamai ne a makaranta, ko ke an malama shi ɗalibi?
A'a, duka malamai ne a makaranta, duk muna koyarwa a makaranta. To already daman yaron an san da shi, ana zuwa, Yana zuwa ana hulɗoɗi da shi, an yi sauka duk tare da shi, sanannen gaske ne. To sai ya zo da yaro na cewa zai kawo shi ya mashi admission, kuma an ka yadda da sauransu, yabba malaman da yabba, an ka aje yaron har zuwa magariba, saboda sanin yaron da an kai ba a yi kyama an sai yaron ba. To bayan magariba sai ya zo ya ɗauki yaro, ya ce ina yaro, an ka bashi. Sai nan ne ya ce ma yaro na ya zo ya rake shi. To daga nan ne matsalar ta faru. A shi daman ya ɗauko yaron ne, kuma ɗaukar da ya mai daga nan ta ya kai shi ce wurin uwayen shi, kuma ya biya ya anshi kuɗin fansar yaron. To yaro na abun da ɗaya ya sani kenan, sai gashi kawai ta rutsa da shi, har yanzu yana hannun 'yan sanda.
A shi yaron naki shekaru ne nawa?
To ina sa 22 ko da uku.
Ya samu yin karatu na kurkin tunda dai malami ne makaranta arabiya, karatun addini, karatun boko ha?
Yana ya yi sakandare, bai yi da kammalawa ba.
Ok, yanzu haka ma cikin sakandare ko dai ya bazu?
Karatun ya tsaya.
To bayan to dama sun shi wanda ya yi kidnapping ɗin yaron, dama aboki ne sun yi karatu a nan makaranta ko kara?
Sun zauna tare, amma ba size ne ba ne wanda ya ka bi ma shi yaron, to shi suke size guda, amma dai duk kusan kamar abokan juna ne, ba dai hulɗa ta abuta, amma akwai hulɗa ta sanayya da shi da yaron.
Da to me ya faru? Shin jami'an tsaro na kama su ko kuma dai me ya kasance?
To abin da ya kasance, hanyar da yaron ya samu shiga hannu, akwai yau uwar yaron kusa ga makaranta, kuma 'ya'yanta makarantar suka karatu. To ta nan ne sai shi yaron, tun da ranar ya kuɓuta, sai ka ba mahaifan shi labarin cewa ai har da makarantar su Muhammadu Sani an ka kai shi, cewa da wannan yaro ɗan ɗan uwar shi har da shi, har da makarantar su an ka kai shi. To nan ne kun ga dole tuhuma ta shiga ga makaranta cewa gashi an yi kidnapping ɗin yaro kuma an ga shi cikin islamiyya. To nan ne abun ya taso, har an ka zo an kai bincike, an ka gane cewa da shi yaro na ciki.
To shi yaron da an ka ɗauko an ka kidnapping, daga ina an kai kidnapping ɗinai?
Daga Gidan Dawa, an ci mahaifan shi Gidan Dawa suke.
To shi me yasa yaron ki ciki? Shin da ya rake shi tare sun ka anso kuɗin fansa ko kuma dai wani abu ya amfani da shi na ɗan ɗanki?
A ya yi amfani da wayar shi ne, kuma tare sun ka ansu, bisa ga ya dai ɗaukai kawai, bai san hawa ba, bai san shi ba, kuma sai ya karɓi wayar shi. Kaga bai san cewa ga abin da yake ciki ba, yana ta waya da matar da za ta kawo mashi kuɗin, yana ta waya har inda sun ka kai, kuma sun ka ɗauki kuɗin duk cikin bai sani ba. Amma lokacin da ya ce a ɗauka kuɗi cikin waya a cikin kwata, to shi yaron nawa ya ce ya fahimci abin da kuɗin suke, amma yana jin tsoro. Kawai sai ya tsaya har ya zo ya ɗebi kuɗi ya bashi, ya karɓa.
Ok, to shi ɗan ɗan naki nawa shi wanda ya kidnapping ɗin ya bashi?
Ya bashi 4,000 ne.
Ya bashi. To yanzu da su daga ɗan ɗanki sai wanda ya kidnapping ɗin a hannun 'yan sanda ko kuma a dawa a hannun 'yan sanda?
To gaskiya ina ji ga majiyoyi daban-daban cewa akwai mutane ko za su kai 10 ga hannun 'yan sanda, amma ban da tabbas. Amma abin da nake da tabbashin shi, na haɗu da uwar yaron da ya yi kabu-kabun yaron ya mayar da shi. Na haɗu da ita baki da baki, duk ta ban labarin abin da annan.
Shi ɗan kaba-kaba me yasa shi cikin kes ɗin?
A abin da ya sa ɗan kabu-kabu cikin kes ɗin, suna tare da yaron nau, an ce ya tari mai mashin ne, ya ce ma mai kabu-kabun da Allah gashi ka ɗan aji man shi can, ga baban shi nan shine ka gyaran mota wurin nan, ka bashi shi. To shi a kes ɗin shi ɗan kabu-kabun.
Shi ma ɗan kaba-kaban kenan yana hannun 'yan sanda yanzu?
Ito ranar da ni tahi na hangi na ga mahaihiyar shi, na ga tana waya, sai nika bincika ta, don Allah menene kes ɗinta? Sai ta ce mun kin ji me kin kai mata maga tambaya? Ni ce a'a, kes ɗin mu ni ya iri ɗaya. Sai ta ce to lalle ciki take. Ni ce to me abun ganki ciki? Sai ta ce yaron ta ɗan kabu kabu. Ni ce lalle kuma kina ko ciki, tunda yaron ke kabu kabu, amma ta bani labarin ranar zai hita shi yaron. To ban san daga nan ban koma haɗuwa da ita ba santara, ban san tabbacin abin da an kai ba yanzu.
To shi ɗan ɗanki lokacin da ya fahimci cewa an ce ya ɗauko kuɗi cikin kwata wanda har bai je ya ɗauko ba, kuma da an ka anso kuɗin an ka bashi ₦5,000, to ya wai 4,000, to ya yi yunƙuri Na ya sanar da jami'an tsaro ko kuma ke ya sanar da ke cewa ga abin da ka faruwa?
Gaskiya bai yi yunƙuri ba, bai yi yunƙurin komai ba, bai sanar da jami'an tsaro ba, ni kuma bai sanar da ni ba, sannan bai sanar da makarantarsu ba.
Nawa ne shi wancan wanda yake da nafi ɗaya an sa hannun iyayen wannan yaron?
To, abun da an sa, wasu su ce 250,000, wasu su ce 500, ban san tabbaci ba. Amma cikin text ɗin da 'yan sanda sun ga gani, sun ga cewar yana ma ɗana barazana cewa 500,000 ne, amma sai ya kawo mai 150,000, me ya kanu sai ya kashe shi. Ga dai iya tunani, abun da ya zama gaskiya, ina zaton kuɗin nan 500,000 ne. Tun da daga baya ma yaro na waya cewar in bai ba wa'annan kuɗi da ya kai mai barazana kansu, yana yi ne akan abokan hulɗar shi, ba wasa ya kai mai.
To ke ko kin samu yin magana da yaron ki na ya faɗi miki abin da ya sa bai sanar da ke ba tun asali, ya ba abin a zuciya tai?
Na yi magana da shi sama-sama, saboda ranar muna cikin damuwa sosai. Har gashi ana turo mai text ɗin, amma ni ko nan lokacin bai sanar da ni ba. Sai ya ka tare shi kawai rayuwar shi kawai yana da gaskiya, shi yasa hankali ne kwanci shi ai ko kuɗi da an sa to lalle suna nan, bai taɓa su ba yanda ya faɗi kuma haka suke. Don lokacin da yana santara an turo 'yan sanda tare da ni, na zo da ɗan sanda biyu, ni ɗauko kuɗin yanda ya faɗe su da canjin da ya, saboda ya hau kabu kabu ciki. Ya ni ɗauko kuɗin ni ba ɗan sanda, ko gidan ban shiga ba, na sa ƙaunar yaron ta ɗauko min wandon da ya faɗi kuɗin. Ni miƙa ma 'yan sanda nan santara sun ka tafi da kuɗin. 4,000 ne, amma ya dama ya ce man ya hau mashin 200. Amma da ni tai sai ni samu 2,700. Na san ya ci abinci don ranar kawai ɗai abbai ci abinci gidanmu ba.
Su 150,000 da 250 da kamar na mine ne?
To da ya maita cewa 250,000 wa'anda kuɗin da an ka ɗauko ne. A nan ne ni ma na tuhumi yaro na, ni ce ƙila wa'anga kuɗin ka je ka ɗauko su. Saboda idan baka ɗauko su ba, me zai sa ya ce maka yana tuhuma ka kuma sai yana iya kashe ka kansu? To ina wannan magana, shi shugaban Islamiyya sai ya ce a'a, ai akwai abun da ya yi na wanke yaron wanda bai ɗauka kuɗin nan da hannun shi ba. Ni ce menene? Ya ce ya bugo ma yaron waya. Yana ce mai ai barazana ce ya kai mai, abokan hulɗar shi ya kai son ya ɓadda na cewa kuɗin ai 500,000 ne. Sai ya ce ma yaron nan wasa ya kai. To kaga da kanshi ya wanke yaron gare ga abun da ya bayyana.
Shi wanda yake da nafin ɗin yaron yanzu yana hannun jami'an tsaro ko kuma yana ina?
Shi wanda yake da nafin ɗin yaron ban san tabbaci ba, amma wannan mai auren yaron da an kai kidnapping ɗin shi ya ce man an kama uban yaron.
Kenan dai in na fahimta, shi bai hannu yanzu.
Shi bai hannu, amma ko uban da an ka kama an ce bai tare da su, saboda ya ce zai kawo masu yaron, sun sake shi.
Yanzu ga ku kun zo a wannan ƙungiya, me kuke kira da taimako?
To mun zo ga wannan hukuma ne muna son ta yi ma Allah da ma'aiki, ta dibi girman Allah, ta ceto mana rayuwar yaro, saboda baya da hannu cikin wanga al'amari. Rashin sani ne afka shi, kuma kaddara ce daga Allah wadda kowa ya san ita kaddara rubutatta ba ta da magani. To shine muna kuka ga Allah, kuma muna kuka ga hukuma ta tausaya ma wanga yaro ga halin da ya shiga, ya tsama kai ne daga Allah, ya tsame shi daga jiki saboda bai da hannu.
Muna godiya, Allah sauwaƙe.
Sunana Komar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani suna Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender and Advocacy Center Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa mai zaman kanta a reshen jihar Zamfara.
Ga wannan baiwa Allah, abun ban tausayi, ta kawo koke a wurinku na cewa ɗanɗanta bai da hannu, amma wani tsohon ɗalibin makarantar da yake karantawa ya yi unhwani da shiya inda ya yi garkuwa da wani yaro har ya karɓi kuɗin fansa, wanda yanzu haka ɗanɗan nata yana hannun jami'an tsaro, amma kuma shi wancan har yanzu ba a kai ya kama shi ba. A matsayin ku da ƙungiyar da ke fafutuka ganin cewa duk inda mutum yake an tauye haƙƙi ne, ku shiga ku bincika, idan an cuce shi ɗin ku biyo mai haƙƙi ne domin ganin cewa an tallafa mai. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shiga cikin lamarin domin ganin cewa an taimaki shi wannan yaro idan bai da hannu ciki?
To nan ai 'yan sanda dai bincike ne suka yi, kuma abin da taka magana ita ta ce bai da hannu ciki. Ya za ta iya gane cewa ɗanta bai da hannu ciki ba tare da an bi matsalar ba? Insha Allah za mu bi matsalar mu tabbatar idan ɗanta na da hannu ciki, babu abun da za mu iya yi. Za mu tabbatar cewa an hukunta shi kamar da tsarin dokoki na ƙasa sun ka tanada a jihar Zamfara, saboda wannan ɗabi'a ba ƙaramin mummunar ɗabi'a ba ce a cikin al'umma na musulmi a cikin ƙasa da kuma ainihin jihar ta Zamfara gabaki ɗaya. Kusan wannan matsala kidnapping ake magana a ce cikin garin Gusau, Gidan Dawa. Gidan Dawa ban san abin da ya raba shi cikin garin Gusau ba a ce an yi kidnapping ɗin mutum. Lokacin da nake jin magana na yi mamakin a ce an kai kuɗin fansa Barakallahu. Barakallahu, an yi kidnapping Gidan Dawa kuma an kai kuɗin fansa Barakallahu. Kaga abun akwai tashin hankali, abun da ake ji ana yi daji a ce ga ya dawo cikin gari. Wannan matsala insha Allahu za mu bi ta mu tabbatar da adalci a kowane ɓangare. Abun da muke buƙata, ita ta ba da labarin cewa bai da hannu, amma ai kowa na iya wanke nashi don ya ga cewa nashi ya hita. Za mu yi mu tabbatar da shi yana da hannun ko bai da hannu. Kuma idan ka ga hayaki akwai mishi-mishin wuta. Kiran da za mu yi nan ga al'ummar jihar Zamfara, mutane su ji tsoron faɗa abin da ba su ji ba su gani ba. Kuma idan za ka yi mu'amala, ka san wa za ka mu'amala da shi. Idan za ka yi hulɗa, ka san da wa za ka yi hulɗa. Ana magana ɗan kabu-kabu wanda an ka azo ma yaro ya kawo ma ainihin uwan yaro. Kaga abin ya zan kwaɗayi mabuɗin wahala, baka ci lalun ba lalun ta faɗa ma.
A chairman, baka ganin cewa shi ɗan kabu kabu ɗin ba wani abu ba ne idan kaga ɗan kabu kabu ka aza mai yaro ka ce kai man shi wuri kaza, mashin na lalace? Ina ganin wanga abun kamar yakan faru cikin al'umma kuma a kusan sabon dai abu ne, sai dai a yi kira ga al'umma cewa su ƙara kula.
It's normal, amma dai akwai me aka cewa alamun bincika. Bai yiwuwa don ɗaya ɗan kabu kabu ya zo ya ba da yaro ɗaya a ce ta yata yaron da aka tuma a yi kidnapping, saboda gani ga wani ya tsoron Allah, don su kansu masu kabu kabun su yi hankali, su sai kwaɗayi mabuɗin wahala. In za ka ɗauki yaro.
Chairman, a wannan bagire idan mun ka kalla cewa da yawa kana ana azama yaro ɗalibi a ce kai shi makaranta kaza, tunda wasu kuɗi an ka bashi da yawa, iyaka an bashi kila ₦50 ne ko ₦100 a ce ka yaro kaza. Sai dai mai magana sabon al'amari ne ya shigo cikin al'umma, to ka kula duk yaro, duk ɗan kaba kaba za a tura ma ɗanka, za a tura ma, za a ɗora ma yaro, to gada ya ɗauke shi haka nan, sai ya yi ƙoƙarin haɗa shi da maga'isa ne don gudun irin haka.
Abin da nake so mutane su sani, wannan ba zai hana binciken ɗan sanda ba, ba zai hana tumuhot mai kabu kabu ba, sai dai su kiyaye. Kwanan baya kana kallo wani mutum ya zo ya ɗauki yaro ya ce mai ce ɗanai ne, ya ɗauki mai kabu kabu ya shiga sabuwar kasuwa. Da ya shiga sabuwar kasuwa sayan abinci, ya sai shinkafa ne ko da ne tiyoyi, sai ban mai kabu kabu jingina, ya bar yaro nan jingina. Kaga duk da haka wanda an ka sai abinci ne sai da ya tumhe wannan mutane. So duk wanda aka ga da element na laifi, gaskiya dole ne a bincike shi. Illa dai abin da muke kira ga ainihin su masu sana'at, su tsalake sana'ar su, su sa taka tsantsan. Duk mutumin da ya ce mai yayi kaza, ai yaro da za a ce kai yaro makaranta, mai yawa cikin gidan uba ne an ka baka shi, ko gidansu an ka baka shi. Nan ko ga hanya wani zai tare kai ce ɗauki yaro kai ma wancan mutane, sai ka tsaya gane shi wane ne. Akwai kira ga su 'yan kabu kabun da masu sana'o'in hannu da su kiyaye, kamar ita ainihin ita ga makaranta da an ka zo musu da yaro, ai wanda ya zo da shi an ce amintacce ne, amma uwayen yaro ba su zo sun haka yaro ba. Wani ɗaya don kasan sai ya kawo yaro ce gashi makaranta, za a sa shi makaranta. Kaga akwai kuskure a ciki. So duk da haka dai ina kira ga mutanen jihar Zamfara da mutane su guji haɗa cikin fitintunu, su guji haɗa cikin tashin hankali, su guji haɗa cikin haɗari, saboda muna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan abin da ya zo ma to ka tsallake shi. Kamar shi wanga yaro da ake magana cewa abokin shi ne, ya unhan da waya ta wurin kiran ainihin uwayen yaro don an sa kuɗin fansa. Kaga duka akwai kurakurai ciki, da kuma bi ne a ce a jiya an so kuɗi, da magana kuɗi su faɗa cikin kwata a ce a ɗauko, har magana wasu 150,000 ake. Kaga dole 'yan sanda su yi bincike na ƙwaƙwaf. In za a ce a zargin mutum aka yi, ana ganin bai aikata kaza, to idan ba a yi cikakken bincike ba, za a tunanin wuta cikin murhu sai a same ta makera, sai a ban mai laihi a je a kama wanda bai ji bai gani ba. Wannan insha Allah ba za mu hana binciken 'yan sanda ba, kuma muna ƙara ba 'yan sanda ƙarfin gwiwa da su ci gaba da bincike a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba. Illa mu abin da an namu watching brief, Mu tsaya mu ga cewa ba a liƙa mutum kashin kaji ba. In mutum ya laihi, a hukunta shi. In mutum bai laihi ba, tsantsame shi. Har gobe har jibi ba mu goyon bayan duk wani mutumin da an ce mara gaskiya ne a jihar Zamfara, musamman halin da ƙasar mu take ciki da kuma irin halin da muka tsinci kanmu. Ba za mu taɓa goyon baya ba wannan al'umma su ta faruwa a cikin jihar Zamfara. Ana magana kidnapping Fulani cikin daji, yau ga kidnapping cikin gari Hausawa. Kana duk abin da ake cikin garin suna nan ƙarƙashin ƙahonmu, da su ake wannan abubuwan. Kaga dole a sa ido. Kana lokacin da ya ga abubuwan ya faru, ya kamata ya kai report, ya sanar da hukuma cewa lalle wane kaza ya aikata kaza. Kaga da ya ba da wannan labari, ya taimaki jami'an tsaro, an samu wani information gare, sai a samu hanyar za a cafke wannan mutum. Yanzu gashi babu tulu ba ruwan daɗi, shi wancan ya gudu, shi ga cikin trouble. Kaga albarkar kaza, Hausawa suke cewa kadangare ke shan ruwan kasko, saboda wannan matsalar matsala ta shahe shi. Amma duk da haka, tunda koke ne sun kawo a gabanmu, insha Allah za mu iya mu tabbatar da ganin. Amma abin da ke so su sani, idan yaron suna da hannu cikin wannan matsala, mu a shirye muke da mu ƙara riƙawa, mu ƙara tsayawa da ƙawahun mu cak, mu tabbatar da ganin an hukunta shi daidai wa da tsarin dokoki na ƙasa sun ka tanada a jihar Zamfara. Kuma in bai da laihi, to a shirye muke da mu goya baya a sallame shi. Wannan shine.
Mai girma cewa mutane da dama kan so su kawo maku koke idan abu ya same su. Ina mazaunin ku ya dindindin yake? Sannan number waya ko kuma ta waya ina take domin waɗanda ke nesa?
Mazauninmu yana Kambar Plaza, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, a gaban Jari Bola. Kuma number mu 08132494755.
Muna godiya.